بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين. فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين. فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين. والوزن يومئذ الحق، فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون. ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون. ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون. ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وبارك لنا فيه يا رب العالمين. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زادي قليل ما أراه مبلغي, على الزاد أبكي أم لطول مسافتي. يو muna 3 ga watan Ramadan Hijiriya 1444, wanda ya daidai da 25 ga watan Maris miladiya 2023, wanda muke ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan unguwa ta Sabon Garin Tudun Wada, Kaduna, a cikin layin Samina Karot, a masallacin Hajiya Amina Aminu, wanda yake daura da gidan Sheikh Abubakar Abdulkarim marigayi limamin Tudun Wada. Allah ya ji kanshi da rahma. Za mu tashi aya ta 9. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك جنات تجري من تحتها الأنهار ويجعل لك قصورا.
Na'am.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Tabarakallazi in sha'a ja'ala laka khairan min zalika. Allah wanda ya yawaita albarkansa ta yawaita, Allah mai yawan albarka, in sha'a ja'ala laka khairan min zalika. Idan da Allah ya so, ya Muhammad, kamar yadda kafiran Qurayshawa suka nemi su ganka da wani taska na arziki, ko wani mala'ika ya zamo tare da kai yake taya ka yin gargaɗi, ko kuma ya zamo kana da wani dukiya ko kana da wani lambu ko gona da suke ci daga gare ta. Allah ya ce in sha'a, da ya so haka, ja'ala laka khairan min zalika, da sai ya baka alkhairin da yafi wannan da suka nema. Wa'annan abubuwa guda huɗu da suke nema, da sun gansu tare da kai da sun gazgata ka, ai da Allah ya so da ya baka abin da yafi haka ma. Su sun nemi kaɗan, sun nemi taska ko wani kuɗi ko wani mala'ika ko wani gona da za su tabbatar kai annabi ne. Ai kai badaɗayin Allah ne, kai zaɓaɓɓen Allah ne, kuma kai shugaban annabawa ne. In Allah ya so ya baka wani abun da za su gani tare da kai su gazgata ka, da ya baka khairan min zalika, fiye da wannan mene, jannatin tajri min tahtihal anhar, da ya baka wani lambu babba wanda ƙarƙashin shi aka samu jannatin, wani lambu tajri min tahtihal anhar, wanda ƙoramu ke gudana a ƙarƙashinsa. Wa yaj'al laka qusura, baya ga haka kuma ya baka wani bene mai girma, mai tsawo, mai kyau, ka zamo kana sama, kowa yana zuwa yana tsinka yana ci daga wannan gona, daga wannan lambu. Da ya so zai baka duk abin da ya fi wa'innan alkhairi, amma Allah bai kaddara haka ba, bai so ya baka su a duniya a zahiri ba, bai so ya aiko ka manzo mai dukiya ba, ya so ya baka manzo bawa gare shi. Shi sa Allah subhanahu wata'ala yake maida masu kafiran Qurayshawa martani, wannan abin ya Rasulallah da suka nema tare da kai da mabubaka ba, kar ya taba maka zuciya, kar ka ga mun aiko ka kai kadai. Wani manzon Allah subhanahu wata'ala ya turo shi tare da waziri, ya turo shi tare da wani, kaman Annabi Musa, Allah subhanahu wata'ala ya turo shi da Harun, ko yana faɗi arsilhu ma'iya rid an yusaddiquni huwa afsahu minni lisanan fa akafu an yukazzibun. Ya fi ni daɗin furci, ya fi ni furta magana mai kyawu, Allah aika shi tare da ni don ya ƙarfafe ni. Ga Annabi Salih, Allah ya bashi taguwa ta fito daga cikin dutse don ta zamo mu'ujiza su gazgata shi annabi ne. Ga annabawa daban-daban, Allah ya ba su wasu ayoyi, wasu mu'jizozi wanda za su gani su tabbatar da annabcinsu, su tabbatar da manzancinsu. Amma kai Allah yana so ya bakka haka, yana so ya nuna musu yana da ikon ya baka duk abin da ya fi ababen da suka nema, amma bai baka ba, ya barka haka. To Allah ya albarkacu. Tabarakallazi in sha'a, Allah mai wanda alkhairin shi yayi yawa. Ku ji ba siyaƙin farkon ayan yana daidai da tafiyan siyaƙin tsakiyar ayar da ƙarshen aya. Allah mai yawan alkhairi, Allah mai sanya wa abu albarka, Allah mai yawaita abu, Allah mai sa abu ya yawaita. Da ya so, da ya baka fiye da abin da suka nema na alkhairi. In sha'a ja'ala laka. Ai da ya so sai aka shafe jawab din. Ai la ja'ala laka khairan min zalika. Da Allah ya so da ya baka abin da yafi alkhairi fiye da waɗanda suka nema, na ya baka wani dukiya mai yawa da za su gani su gasgata ka, ko ya turo ka tare da mala'ika ba ma ɗaya ba, da ya so zai turo ka tare da mala'iku, ko da ya so da ya baka wata taska mai yawa, ko ya baka dukiya ko arziki wanda za su gani in shi suke so su gani tattare da kai kafin su gasgata ka. Khairan min zalika jannatin, da ya baka fiye da wannan, ya baka wata lambu, wani gona babba wanda tajri min tatihal anhar, wanda koramu ke gudana ƙarƙashin sa wannan lambun, wa yaj'al laka qusura, kuma ya baka wani bene, wani gida na alfarma.
Da ya so duk da ya baka haka. Amma Allah subhanahu wata'ala ya bar annabinsa ya jarabta imanin waɗanda suke tare da shi. Ya gaya musu shi annabi ne, Allah ya aiko shi ya kira su zuwa ga bautan Allah shi kaɗai. Aka samu wasu suka yarda suka bi shi domin sun tabbatar da gaskiyan annabcinsa tun farkon rayuwarsa. Wanda kuka rayu tare da shi, ya girma a cikinku, dukkan wasu mu'ujizozi kun gani ya faru tattare da shi, duk wasu ababe na alkhairi kun gani tattare da shi, kun ga albarka a cikin kasuwancin da ya yi a dukiyar Nana Khadija, kun ga zamantakewansa da ya yi tare da mutane, tausayinsa, haƙurinsa, kamewarsa, juriyarsa, gaskiyarsa, amanarsa. Saɓani ya sha faruwa tsakanin Ƙuraishawa, su ce mun aji wanda zai mana hukunci duk wanda ya fara shigowa masallacin nan, ko duk wanda gari ya waye muka fara ganinsa. Sai su dace su ga wanda zai fara shigowa annabi ne, su ga wanda gari zai waye a fara gani annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Dukkansu su ce mun yarda, mun aminta da hukuncinka, ka zo kai mana hukunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi musu hukunci. Abubuwan da yake faruwa tsakaninsu na rayuwa sun yarda da annabi ya yi musu hukunci, duk abin da ya gaya musu sun yarda suna gasgata shi a kai. Amma yanzu ya zo ya ce musu shi daga Allah ne, kuma Allah nan ya ce ya kira su zuwa bautarsa shi kaɗai. Ababen da suke bautawa na gumaka, na rana da wata, na duwatsu, su bari su dawo su bautawa Allah shi kaɗai. Wannan yasa suke ta neman kawo mana dalili mu gani, zo mana da wani abu, ba mu ga dukiya tare da kai ba, ba mu ga wani mala'ika yana ƙarfafa maka gwiwa ba, ba mu ganka da lambu babba ba wanda kake ba mutane suna iya ci, ba mu ga duk wannan tare da kai ba, amma ka ce mana kai annabi ne. Wannan ba sharɗa ba ne na annabtaka, wannan ba dalili ba ne da zai sa ku bi shi ko ku ƙi binsa. Shi yasa Allah yake rarrashin annabinsa, yake gaya masa da Allah ya so, Allah da ya so shi yake azurtawa. Malamai suka ce a cikin siyakin ayan nan akwai rarrashi ga marashi, akwai kuma ƙaran wato yaƙini da tawadu'u ga mai shi. In sha'a ja'ala laka khairan min zalik. Kai malami mai ilimi, kai ɗalibi mai neman karatu, kai almajiri mai koyo, kai ma'aikaci kaza, kai mai nema, kar ka wulaƙanta kanka, kar ka ɗauka Allah bai san da kai ba, kar ka ɗauka arzikin da Allah ya raba ya manta da kai. A'a, in sha'a la ja'ala laka khairan min zalika. Da Allah ya so da ya raba arzikin nan ya baka, da Allah ya so da duk abin da ya bakka a kai, a halin da ya bakka a ciki bai bakka ba, yana sane da kai. Mashi'a ce tashi ya barka baka da shi, mashi'a ce tasa ya ba wani da shi. Baiwa wani da yayi ba ya nuna ya fi son shi ba, rashin baka da yayi ba ya nuna baya son ka ba. Allah subhanahu wata'ala ya yi haka ne domin wata hikima tasa, domin ya jarabci bayansa, ya gani kai da ya baka haka zaka haƙura, shi da ya ba shi kuma zai bi Allah subhanahu wata'ala. Ya gani dukkan ku za ku haƙura, za ku zauna ku yarda da abin da Allah ya raba ya baku tsakani. Shine ma'anan in sha'a la ja'ala laka khairan min zalika jannatin. Da ya so da ya baka abin da yafi wannan alkhairi, ya baka aljanna, wato lambu wanda ƙoramu kai gudana ƙarƙashin shi. Wa yaj'al laka qusura, a wata qira'a wa yaj'alu laka qusura, ya sanya maka bene, ya sanya maka wani gida babba, wani ƙasar, wani babban gida dogo na alfarma wanda duk za su rinka gani, su rinka mutunta ka, su kima ka daga shi. Da kuma Allah ya so da yayi haka ga annabin, tunda sun nema sai ya ce to bari mu baka, wannan zai sa su su yi imani. Allah subhanahu wata'ala ya san ko ya ba annabinsa wannan abin da suka nema ba za su yi imanin ba. Ba ya faru ba ga al'ummomin baya, ga manzannin da suka gabata, za su ce ka yi mana kaza, ka kawo mana kaza in kunta minas sadiqin, sai an saukar musu da wannan abun ko an kawo musu sai su ce ina, mu yanzu ma muka fa ƙara ganewa kai mai sihiri ne. Kamar yadda mutanen Annabi Musa suka wahalshe shi, suka ba shi wahala, su ce kai mana kaza, kai mana kaza, sai abin ya samu su ce a'a, mu yanzu ma muka ƙara gane a mu doge mu dawwama akan halin da muke ciki na saban Allah, wa iyazu billah. To Allah subhanahu wataala albarkashi ta yi yawa, da ya so da ya baka fiye da wannan abin. Mun yi bayani a farkon karatun wannan sura, shi wannan lafazi na tabaraka lafazi ne wanda yake jamid da baya juyuwa, kuma lafazi ne wanda ba a faɗin shi, ba a wawaita sa ga kowa sai ga Allah subhanahu wataala. Allah shi kaɗai ne ake kira tabaraka. Allah shi kaɗai ne ya albarkaci, yake sa wa komai albarka, yake yawaita shi, yake ƙarfafa shi. Ko kai idan mutum ya maka abu za ka yi masa addu'a ka ce Allah ya maka albarka, kana buƙatan Allah ya ƙara masa wannan dogewa ko ƙaruwa na wannan abin da ya yi maka, shine tabaraka. Sa'annan baya juyuwa, ba a samun mudari'insa ko amrinsa ko ismu fa'il ɗinsa ko ismu maf'ul ɗin shi ko masdarinsa, haka lafazin yake tabaraka. Na daga cikin kurakuran da muke yi ɗaliban lugha a lokacin da mutum wani abu na banƙaye na ni'ima ya same shi, sai mu rinka rubuta masa mabruk, mabruk alaika, mabruk. Wannan kuskure ne, sai dai ka ce masa mubarak alaik, mubarak, Allah ya yi maka albarka. Domin ka ce masa mabruk daga baraka ne, idan taguwa ta kwanta ko ta tsugunna ko ta sanya gwiwoyinta a ƙasa, shine barak, shine buruk. Izan mabruk, wato kai abin durƙusarwa ne, kai abin wato sanyawa gwiwoyi a ƙasa ne. Wannan kuskure ne a larabci, sai dai ka ce wa mutum mubarak. Allah ya ƙara mana ilimi, ya ƙara amfanar da mu abin da muke karanta. Na'am, Alaramma.
بل كذبوا بالساعة وأعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا.
Allah ya ce bal kazzabu bis sa'a, a'a, laifin da ya sa, laifin da suka yi kuma za mu shigar da su sa'ira shine ƙaryatawansu da tashin alƙiyama. Wa a'tadna liman kazzaba bis sa'ati sa'ira, haƙiƙa mun yi tanadi ga duk wanda ya ƙaryata tashin alƙiyama, ya ƙaryata hisabi, ya ce babu haɗuwa da Ubangiji, haƙiƙa mun masa tanadin wuta wacce ake hurata, ita ce sa'ira, daga tasa'ur, wutar da kullun huruwa take. Malamai suka ce ita wutar sa'ira an kira ta sa'ira saboda huruwarta, wato yau ya fi jiya zafi, gobe zai fi kuma yau zafi, kullum huruwa take yi, shi sa ake kiranta sa'ira. Suka ce wasu malamai suka ce a'a, wani wuri ne na ruwan ƙurji, na ƙuna, na gumi, na ababen ƙi, na jagwalgwalo a cikin jahannama, wani guri ne ake kira da wannan lafazi sa'ira. Wasu suka ce a'a, daga cikin sunayen wuta ne mafi zafi, wutar sa'ira. Wato Allah subhanahu wata'ala yake cewa bal kazzabu bis sa'a, duk tanajin azaba da ya musu ba wai dan sun yi fito da Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa ya zo musu da mala'ika, ko kuma ya zo yana da wani gona ko wani lambu, ko ya zamo yana da arziki ko wani taska mai yawa da za su gani su gazgatar da annabcin shi ba ne. A'a, ƙaryatawansu da tashin alkiyama da suka yi, wannan ya kai su zuwa ga kafirci, wannan ya kai su zuwa ga su shiga wuta in ba su tuba sun bi Allah ba, sun dawo kan musulunci. Shine bal kazzabu bisa'a. Kalman bal harafi ne lil ittirab wal intiqal, wato ciruwa daga waccan maganan a gaya maka a'a ba wancan dalilin ba ne yasa, bal dalilin shine kazzabu bisa'a, ƙaryatawansu da tashin alƙiyama da suka yi, hakan yasa aka yi musu tanaji na wutar sa'ira. Kuma Allah ya ce wa a'tadna liman kazzaba bis-sa'ati sa'ira, mun yi tanaji, mun yi ajiya, mun yi jira ga duk wanda yake kafircewa Allah, yake musun tashin alƙiyama, mun tana da wutar sa'ira ta tare da shi. Wannan hujja ce mai ƙarfi ga wasu daga cikin 'yan ƙungiyoyin da suke inkarin wuta ko aljanna.
Suna cewa Allah subhanahu wata'ala bai halicci aljanna ba sai gobe kiyama, in ya ga ayyukan bayi, ya ga ayyukan jama'a, sai ya halicci aljanna daidai da ayyukansu. Ai Allah bai halicci wuta ba sai gobe kiyama, bayi ya ga saɓansu, ya ga zunubinsu, sai ya halicci wuta daidai da azabar da zai musu. Wannan kuskure ne. Ayoyi sun tabbata masu yawan gaske wanda Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana ya halicci aljanna, ya gaya mana ya halicci wuta, suna nan ya tattale su ga muminai masu aikin alkhairi su shiga aljanna, ga kafirai, fasikai, munafikai masu aikata sharri su shiga wuta. Sa'an nan wutan za su dawwama, aljannan za ta dawwama. Shi ma wannan har cikin malaman Ahlus sunna akwai wa'inda suka samu zamiya da zalla a kai, suna ganin ai aljanna za ta dawwama amma wuta za ta ƙare, za a yi daɗewan daɗewan daɗin baɗaɗan da za a kai wuta ta ƙare, Allah ya fi da ‘yan wuta ƙarshe ya kai su aljanna. Wasu suna ganin a'a, wuta ba ta fana'i, ba ta ƙarewa, yanda aljanna Allah ya tanaje ta ga masu bin sa muminai za su dawwama a cikinta, khalidina fiha abada. Hakanan su ma 'yan wuta, ayoyi da wa'innan lafuzza sun nuna cewa ita ma wutan 'yan wuta za su dawwama a cikinta. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Amma dai a nan mu lura da kyau, kafircin da suka yi Allah ya tanadan musu wannan wuta ta sa'ira mai zafi shine ƙaryatawansu da tashin alƙiyama. Gani da suka yi za su aikata komai ba za a tashe su ba. A yanzu a wannan lokaci akwai masu ikirarin wannan a ayyukansu, a maganganunsu, ko da ba su lura ne, suna ganin ai duk abin da ka yi Allah ba zai kama ka akai ba, ko suna ganin in ma ka mutu daga wannan ƙasa ko daga wannan gari za a tashe ka, za ka tashi a wani gari a wata ƙasa. Wa iyazu billah. Wannan nau'i ne na ƙaryatawa da tashin alƙiyama, nau'i ne na musun cewa gobe ƙiyama Allah subhanahu wataala zai tashi mutane. Haka kafirai suka zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam suna tambayarsa, suna mamaki, shin yanzu wai wanda ya mutu ya diddige ya ƙare ya lalace za a iya tada shi? Allah ya ce ka gaya musu latuba'athunna thumma latunabba'unna bima amiltum wa zalika 'ala Allahi yasir. Lalle tabbas ka gaya musu ya Rasulullah, wallahi Allah zai tashe ku kuma ya ba ku labarin abin da kuka aikata. Allah zai tashe ku ya ba ku labarin abin da kuka aikata. Ya uwa musulmi, wannan wuri ne na tunani, na tsorata, na firgita da ya kamata mu yi ga duk abin da muke aikatawa. Gobe kiyama ashe za a tashe mu, za ka tashi ka tsaya gaban Ubangijinka Allah, daga kai sai shi, daga kai sai shi Allah subhanahu wata'ala zai tambaye ka. Baka da hijabi, baka da kariya tsakaninka da Ubangijinka. Allah zai tambaye ka, kai bawana, ashe baka min alkawari in halicce ka in kawo ka duniya zaka bauta mini ba? Mumini mutumin ƙwarai wanda ya bi Allah zai faɗi wa Allah sujada, ya nemi afuwan Allah, ya nemi gafaran Allah subhanahu wataala. Amma kafiri, fasiki, munafiki, yayi sujadan ma ba zai yi ba. Shine ma'anan yawma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un. Ranan siyi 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 wa Allah sujada, kafiri yayi yayi, gashi kaga abu mai sauƙi ne, mutum ya tsugunna ya lankwasa bayan su yi wa Allah sujada, amma gobe kiyama zai gagara, gobe kiyama ba zai yi masa ba. Mutum zai ga a cikin sauƙi, ai yana magana, ai yana iya tsayawa yanzu gaban kowa ya kare kansa, a yi masa duk tambayar da za a yi masa zai iya ba da ansa, ya san hanyar da zai yi ya kawo uzuri. Gobe kiyama gaban Ubangiji ba bakin zai yi magana ba, balle ka iya lauyance ma Allah subhanahu wataala. Yawma naktumu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa arjuluhum bima kanu yaksibun. Ranan da za mu toshe mu rufe bakunan su, hannayensa da ƙafafansu su za su yi mana magana, su ba mu labarin aikin da suka aikata. Wa iyazu billah. Dan adam, wani tanaji muka kai ga Allah subhanahu wata'ala? Wani ansa zaka ba Allah akan laifuffukan da ka aikata gare shi? Wani ansa zaka ba Allah?
Wannan yana da kyau ‘yan uwa mu lura, tashin alƙiyaman nan yana nan zuwa gare mu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wani sahabi ya zo ya tambaye shi yaushe ne tashin alƙiyama. Annabi ya ce me kai mata shiri, shirin me kai wa ƙiyama da kake ƙosawa ta zo? Ai wanda ya shirya wa ƙiyama, wanda ya shirya haɗuwa da wani, shi zai ƙosa ya gansa. Me muka shirya? Me kai na alkhairi? Me kai yau ka san ka haɗu da Ubangijinka za ka tsira? Me ka aikata? Shi ne wani mawaƙi ke faɗi, zadi qalilun ma arahu muballigi alizadi abki am li tuli masafati. Guziri na ɗan kaɗan ne, ya zan ƙaunaci haɗuwa da Allah wanda guziri na na aikin alkhairi da nai kaɗan ne? Ma arahu muballigi, ban ganin zai tseratar da ni, zai isar da ni ga Allah in tsira lafiya lau. To alizadi abki am li duli masafati, shin yanzu zan yi kuka rashin guzirin lada da aikin alkhairi da na yi, ko domin tsawaitan tafiya, tsawaitan abin da ya rage min zuwa ga Allah subhanahu wataala? Me ka aikata wa Allah? Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Ka duba wa kanka, ka lissafa wa kanka ayyukan da ka aikata kafin a lissafa maka. Annabi sallallahu alaihi wasallam tun a zamanin sa, tun a lokacin sa, ya nuna, ya daga yatsunsa babba da ƙarami, ya ce ba abin da ya rage wa tashin alƙiyama illa ka hatai, sai kaman abin da ya rage wa wannan ɗan yatsan ya cimma babba. Me ya rage masa? Tun a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba abin da ya rage sai tuƙa irin wannan. Yanzu shekara nawa? Yanzu me ya rage kenan? In aka ce abin da ya rage kawai a busa. Tun lokacin sa Annabi sallallahu alaihi wasallam, tun Isra'i da Mi'raji da yayi, ya ce yana nan mala'ikan ya kafa ƙahon a bakinsa, jiran umarni kawai yake ya busa. Ya riga ya ɗora, ba wai a halicce shi ba a ce a'a, ya riga ya shirya, jira yake Allah ya bashi umarni ya busa kowa ya mutu, sa'annan ya kuma busawa kowa ya tashi, da wanda yake duniyan yake kan ƙasan da wanda yake ciki, a busa na biyu kowa ya tashi, a tafi zuwa ga Ubangiji, a je a tsaya gaban Allah subhanahu wa ta'ala shekara da shekaru. Allah ya fushi da bayinsa, Allah ya ƙi kula kowa, jama'a a gaji, kowa zunubinsa, wani guminsa da damuwarsa ya kawo masa gaba kaza, wannan ya kawo masa gaba kaza. Saboda haka yan uwa, tashin alƙiyama wasu na ƙaryata shi a kaikaice, wasu na ƙaryata shi kuma a fili. To tashin alƙiyama Ƙur'ani ya tabbatar mana, sunna ta tabbatar mana, babu makawa sai ta yi, babu makawa sai an yi tashin alƙiyama, sai ka isa ga Ubangijinka subhanahu wa ta'ala. Allah ya sa mu haɗu da shi muna muminai, Allah ya sa mu haɗu da shi a baya mu littattafan mu ta hannunmu na dama. Na'am, alarama.
إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا.
Iza ra'atuhum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyuzan wa zafira. Iza ra'atuhum, idan ita wutar sa'ira, wasu malamai suka ce a'a, dama jahannama ce, a cikinta akwai wani yanki da yake huruwa ake kiran shi sa'ira. Iza ra'atuhum, in ita wutar sa'iran nan ko wutar jahannaman nan ta hango kafirai, ta hango mujrimai, fasikai masu ƙaryata Allah da manzansa da littafinsa da ranar tashin alƙiyama, in ta hango su, ita wutar da suka ƙaryata suka ce babu ita, ba ma ranar da za su haɗu da ita, to wutar in ta hango su min makanin ba'idin, daga guri mai nisa wutar za ta hango su. Wasu malaman tafsiri kamar Ibn Siddi ya ce da tafiyan shekara 1000 tsakaninsu da wutan tafiyan shekara 1000 in ta hango su. Wasu malamai suka ce a'a, tsakaninsu da wutar da za ta iya hango su tafiyan shekara 500 wuta za ta hango kafirai, amma daga nan sami'u laha, za su rinƙa ji hargagi na wannan wuta, tagayyuzan, cika da tumbatsi, cika da tumbatsa na wutan nan, wazafira, da ƙara da raki na wannan wuta, tana cika, tana ƙara, tana Tana hargagi, ta ƙosa a jefa mata su, ta je ta ƙosa ta zo ta kama wa'innan kafiran, ta ƙosa. Kamar yadda hadisi ya tabbata, hadisi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa yu'ta bi jahannama yawma izin, za a zo da wutar jahannama gobe kiyama, laha 70,000 zimamin, tare da wannan wuta ta jahannama, tare da ita akwai linzami 70,000 a kowane yankinta na wannan wutar, kusurwanta guda huɗu ko sama da haka, a kowane kusurwa akwai linzami 70,000 na can na wato ƙarfe. Ma'a kulli zimamin 70,000 malikin yajrunaha, a kowane linzami ɗaya mala'ika 70,000 ne, mala'ika 70,000 so 70,000 suke riƙe da wannan wutan, tana jan su suna janta, sai ta ja su ta ja su ta kusa afkawa mutane, su iya janta su iya janta. A wannan ana filin ƙiyama, ba a yi hisabi ba, kowa bai san makomarsa ba. Ita wutar ta ƙosa, ita wutar tayin wata ta kama ma'abota saɓan Allah, ma'abota kafircewa Allah subhanahu wa ta'ala. Shine izara atuhum min makanin ba'id. Wasu malamai suka ce lokacin da wannan aya ta sauka, sahabbai suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ita wuta tana da ido ne? Tana iya kallo ta kalli mutane? Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi, duk da wasu malamai sun ce hadisin na da rauni, wuta a duk wanda ya ƙirƙiri ƙarya ga Allah subhanahu wa ta'ala da gangan, to ya shiryi ya tattali mazaunin shi a idan wutar jahannama. Suka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan hadisi, sai sahabbai suka ce shin wutar jahannama tana da idanu? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba ku karanta faɗin Allah Maɗaukakin sarki ba, iza ra'atuhum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyuzan wa zafira. Idan wutar jahannama ta hango kafirai tun daga nesa, tafiya mai nisa, za ka ji harboniya hargagi nata wa zafira da ƙara. Malaman tafsiri suka ce ƙaran da wutar jahannama za ta yi idan ta yi, babu wani mala'ika, ba wani annabi ko manzo, babu wani ɗan adam da ba sai ya faɗi ya suma ba. A wannan lokaci da wutar za ta yi ƙara, ta yi harboniya irin nata, ba wani mala'ika ko wani manzo ko wani mutum da zai ji wannan ƙara face ya kama raurawa, jikinsa ya kama ɓari, ya ji kaman shi ne kaɗai wannan wutar aka halicce shi, aka halicce ta domin shi. Wa iyazu billah. Lalle ‘yan uwa, wuta ta wuce duk inda muke tunani, duk yanda muke tsammani, yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya tattali wuta ga kafirai ta wuce haka. Mafi takaici abin da zai ƙara tayar maka da hankali, ba lokaci gare ta, ba lokaci gare su na shiga wannan wutar da za su fita ba. Duk wanda ya mutu akan kafirci, akan yi wa Allah shirka, ba tare da ya tuba ya musulunta ya gyara ba, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa tanajin wuta. Inna atadna jahannama lil kafirina nuzula. Na Allah ya ce ya tanaje ta, tana nan ita take jira, ita ce masauki, ita ce mashiga ga kafirai. Wa iyazu billah. Idza ra'atuhum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyuzan wa zafira. Malamai suka ce ji yana da iyaka kamar yadda gani yake da iyaka. Mai yasa ba a ce za su gano hargoniyarta ba da irin yadda take ƙwacewa, sai aka ce ji za su jiyo? Maimakon a ce za su hango wutar tana cika da tana batsewa, tana ƙoƙarin ta ƙwace ta afko musu. Malamai suka ce sabida ji ya fi mahimmanci ga ɗan adam akan gani, ko kuma ji shi ne abin da ya fi tasiri.
ga ɗan adam. Malamai suka ce ka lura, idan Allah subhanahu wata'ala ya hana maka ji ya barka da gani, za ka riski abubuwa da yawa, za ka koyi abubuwa da yawa. A bisanin idan ya hana maka gani ya bar maka ji. Idan ya bar maka ji amma baka gani, za ka koyi abubuwa fiye da wanda yake gani baya ji. Malamai suka ce daga ciki akwai annabawa wanda Allah subhanahu wata'ala daga baya ganinsu ya gushe amma jinsu bai gushe ba. Irin su annabi Yaqub, wa yaddat aynahu min al-huzni wa huwa kazim. Sabida baƙin ciki da kuka da damuwa na rabuwa da Annabi Yusuf har sai da ya makanci. Yace ba tawaya bace ga annabcin shi wannan tawayar gani da ya samu, amma na ƙasa ce gare shi ya samu tawaya ta ji. Sabida mutum ya rasa ido ya faru cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, manya daga cikin sahabbai, ga irin sa Abdullah ibn Umm Maktum, sahabbai ne ba su gani, wannan bai hana musu koyon ilimi ba, wannan bai hana musu zamowa sahabbai da samun hadisai na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba, da iya karatun Qur'ani da haddace shi. Wanda inda ji suka rasa za su samu karatu, za su iya haddace wa'innan hadisai na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Suka ce shi yasa Allah ya yi magana da hasatu sam'i a nan, ya ce ai shi za su ji, za su jiyo hargoniya na wannan wuta domin ya fi firgici. Sami'u laha taghayyuzan wa zafira, za su jiyo laha ga ita wannan wuta na jahannama. Me za su ji? Taghayyuzan, irin cika da tumbatsa na mai fushi. Malaman balaga suka ce a nan akwai abin da ake kira al-isti'ara tamthiliyya, a kamanta halin mai fushi sanda ya fushi yana cika yana tumbatsa, ana riƙe shi yana ƙwacewa, da halin yadda wuta ta cika ta tumbatsa, ana mala'iku na riƙe ta tana ƙwacewa. Ba mu gani ba in mutum ya fushi. Hadisi ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fushi wani garwashin wuta ne daga shedan. A san da kai fushi, shedan zai zo ya ta ƙara hura wannan garwashin, ya ta ƙara izata. Idan ka iya, idan ka samu, ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, kai isti'aza. In kana tsaye ka zauna, in kana zaune ka gida, in duk bai yi ba tashi kai alwala. Kaman ka zuba wa wuta ruwa ne. Fushi abu ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya sanya wa 'yan adam, kuma mataki-mataki ne. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake gaya wa ɗaya daga cikin sahabbai, la taghdab, kar ka zartar da fushi, kar ka zartar da fushi a lokacin da kai fushi, wato kar ka zartar da wani hukunci a lokacin da kai fushi. Shine ma'anar la taghdab. Ba wai kar kai fushi ba, ba kai ka sanya wa kanka ba, ba kai ke sanya wa kanka fushi ba, ba kai ke sanya wa kanka haƙuri ba. Ma'anar la taghdab ai kar ka rinka zartar da al'amura a lokacin da kai fushi, kar ka rinka zartarwa. Fushi ɗabi'a ce, wani hali ne, wata jibilla ce, wani abu ne da Allah ya sanya shi ga bayansa 'yan adam. Saboda haka, amma ana ƙoƙarin mutum ya rinka rage wa kanshi gwargwadon iyawa. A duk sanda aka yi maka abu, aka baka haƙuri, aka nuna kai haƙuri, to kai haƙuri, ka danna wannan fushin naka. To shine ma'ana an kamanta wannan wuta da halin mai fushi lokacin da ya fushi yake fusga da ƙwacewa a hannun jama'a, kamar yadda ita ma wannan wuta in ta yi fushi take fusga, take neman ta ƙwace daga hannun mala'iku. Wa zafira, za ka rinka jin harguniya da ƙara irin nata. Akwai wanda in fushi ya yi masa fushi, shi ma yara za ka rinka jin numfashinsa na hawa da harguniya tasa tana fita, yana faɗin maganganun da bai san yana faɗi ba. Sai sanda ya sauka, sai sanda ya huce, ana faɗin ashe kai za ka iya haka, yana cewa me na yi, domin hankalinsa ya gushi.
To saboda haka duk wannan siffa ne Allah subhanahu wataala yake siffanta mana, yake ƙara nuna mana na siffan wuta ta jahannama a lokacin da ta ga masu saba wa Allah, ta ga kafirai gobe kiyama. Saboda haka mu tsorace ta 'yan uwa, mu nisance ta, mu zamo muna nesa da wannan wuta da take nema ta ƙwace ta afko kan mutane, musamman kafirai da mushrikai da masu saban Allah subhanahu wataala. Na'am.
وإذا ألقوا منها مكانا ضيقا مقرنين دعوا هنالك ثبورا.
Wa idza ulqu minha makanan dayyiqa, idan aka jefa su a cikin wannan wuta makanan a wani guri dayyiqan mai kunci, muƙarranina suna ɗaurarru, an ƙulle hannayensa saman wuyayensu, an ɗaura ƙafafunsu da hannoninsu kuma haɗe da wuyansu, shine taqrin, a ɗaura mutum hannayensa a haɗa da wuyarsa a ɗaure shi. Da'au hunalika thubura, sai su kama kiran a can wannan guri na wuta na cikin wutar jahannama da aka jefa su, za su rinka kiran thubura, hallaka ta tabbata gare su, musiba ya tabbata gare su, bala'i ya tabbata gare su, wayyo kansu, wayyo kansu. Abinda za su yi ta kira kenan, irin kiran wanda musiba da bala'i ya same shi, wayyo ya shiga uku ya lalace, halakan halakan, wa thubura wa thubura, haka za su rinka kira ma junansu, hallaka ya tabbata gare su, bala'i ya tabbata a gare su. Haka 'yan wuta za su rinka faɗi a lokacin da aka ɗaure hannayensu a wuyansu da ƙafafansu a jikin wuyarsu, aka jefa su a can cikin ƙuryan wutan jahannama, za su rinka kira wa kansu hallaka, za su rinka kira wa kansu bala'i, suna faɗin hallaka ya tabbata gare su. Wa iza ulqu minha makanan dayyiqa, idan aka jefa su a cikin wutar jahannama a wani guri mai kunci, wurin mai kunci ne, ga zafi, ga ɗauri, ga kunci, wa iyazu billah. A haka za a jefa ɗan wuta cikin wuta. In gurin na da faɗi, in wutar inda aka jefa shi zai rinka fizge-fizge, yana jefa hannayensa, yana birgima da ƙafafunsa, to da sauƙi. Mutum yakan samu sauƙi a lokacin da yake kuka, yake cikin damuwa, yana firgima, yana jifa da ƙafafunsa da hannayensa. Amma shi ɗan wuta, ƙafafun sai an haɗa an ɗaure su da wuya, hannayen sai an haɗa an ɗaure su da wuyarsa, sa'annan a jefa shi. A inda za a jefa shi wuri ne mai ƙunci sosai, babu yanda zai juya, babu yanda zai rinka birgimar da zai yi. Wa iyazu billah. Allah ya tsare mu, ya kare mu, Allah ya kuɓutar da mu, ya kuɓutar da imanin mu. Da'au hunalika thubura, za su kira a wannan guri hunalika. Hunalika lafazi ne na ishara ga guri mai nisa. Akwai haza, akwai zalika, akwai hunalika. Wato guri wanda yake makusanci ana cewa haza, zalika, hunaka, hunalika. Guri mai nisan gaske ko mai nisa a hankalce sai a siffanta shi da hunalika. Wato wannan guri mai zurfi ne, wannan wuta mai nisan zango ce, a cikin wannan nisan zangon haka za a jefa su. Ya tabbata a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana zaune wata rana, shi da sahabbai suna zaune, kawai sai suka ji kamar a kunnanka ruwa ya shiga ka ji dum ɗin nan. Kawai Annabi na zaune tare da sahabbai sai suka ji dum. Sahabbai hankalinsu ya tashi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce musu, ai yau shekara kaza kenan da Allah ya jefa dutse a cikin wutar jahannama. Tunda Allah ya halicce ta ya jefa dutse a cikinta, dutsen yana ta tafiya bai kai ƙasan ba sai yanzu.
Bai kai ya taɓo ƙasan wutar jahannama ba sai yanzu. Wa iyazu billahi. To can hunalika, can ƙasan mafi zurfi mafi nisa, nan Allah subhanahu wata'ala zai jefa su. To yanzu ɗan wuta an mai wannan ɗaurin goro, an tamke hannu a wuya, an tamke ƙafa, an haɗa ta da wuya, an kuma jefa shi. Dutse aka jefa yayi wannan shekarun bai kai ƙasan wutar jahannama ba. Shi ɗan adam da za a jefa shi shekara nawa zai yi bai kai ba. Wa iyazu billah. Ya tabbata a hadisi, ɗan wuta a sanda za a sa shi a wuta ba a yadda yake a surar shi ta ɗan adam za a jefa shi ba. Ba a yanda yake a surar shi gashi nan ɗan firit ko wani jiki mara ƙiba ko gashi nan duk ƙiban ɗan adam, duk girmansa a yanda yake a duniya, a jefa shi a cikin wuta, wuta bata ma san da shi ba. Sai an maida shi zira'i 70, zira'i 70, an ja shi, an ja shi, an maida shi wani jusmanan, wani abu mai girma, an hura shi, an kambama shi, tukunna za a jefa shi wuta. Nan ne wuta za ta san an jefa wani abu tare da ita. Wa iyazu billah. Wa kuma za a jefa wuta? Ɗan adam da aljan wanda suka ƙi bin Allah, suka saba masa, suka kafirce wa Allah, su za a jefa cikin wuta. A jefa su, a gama jefa kowa, Allah subhanahu wa ta'ala zai rinka dibi, ya sa khazinun nar, mai tsaron wuta, ya diba wanda a cikin zuciyan shi akwai misƙala zarra na imani, a fidda shi, a je a wanke shi, a sa shi a aljanna. Har sai an zamo ba wanda ya rage wa wuta na masu imani, na musulmi, sai kafirai da mushrikai da munafiƙai waɗanda babu imani a cikin zukatansu. Wuta za ta yi ta ƙara, ta yi ta ƙara, tana tambayan Allah, akwai ƙari, akwai ƙari, hal min mazid. Yawma naqulu li jahannama halim talati wa taqulu hal min mazid. Allah ya ce za mu tambayi wuta, shin kin cika? Shin abin da ke cikinki ya ishe ki? Ta ce akwai ƙari ya Ubangiji, in akwai a daɗa. Allah subhanahu wa ta'ala zai sa diga-diginsa ya taka wuta har sai ta ce ƙat ƙat ƙat, na cika, na cika, na cika. Wa iyazu billah, wa iyazu billah. Allah ya kare mu, Allah ya tsare mu. Iza ulqu minha makanan dayyiqa, idan aka jefa kafirai da mushrikai cikin wuta a mafi kuncin waje, muqarranina, bayan an ɗaɗɗaure su, da'aw hunalika thubura, sai su ta kiran hallaka ya tabbata gare su, bala'i ya tabbata gare su. Za su ta ihu, za su ta ihu, suna ihu har zuwa lokacin da za a cike ta da duwatsu, Ubangiji ya sa diga-digin shi ya taka a rufe ta. Wa iyazu billah. Na'am, Alaramma.
لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا ودعوا ثبورا كثيرا.
La tad'u al-yawma thuburan wahida, kar ku kira hallaka guda ɗaya a yau, a yau tashin alƙiyama, a yau da kuke cikin wutar jahannama, a yau da kuke a ɗaɗɗaure, a yau da kuke cikin wani guri mafi ƙunci, shine kuke kiran hallaka ga kawukanku. La tad'u al-yawma thuburan wahida, kar ku kira hallaka guda ɗaya. Ai laifin da kuka yi ba guda ɗaya ba ne. Kuna kiran kun hallaka, kun shiga uku, kun lalace so ɗaya. A'a, kar ku faɗi. Zunubin ai da yawa kuka yi shi, saboda haka wad'u thuburan kathira, ku kira hallaka mai yawa ne. Wannan tabkit da ƙara fusata su da ƙara musu haushi da ban haushi za a yi ma 'yan wuta. Za a ce musu kada ku kira hallaka guda ɗaya, Kar ku kira kumbani so ɗaya, ai saɓan Allah da kuka yi ba guda ɗaya ba ne. Bijirewa Allah, kafirci da kuka yi wa Allah ba guda ɗaya ba ne. Kun saɓa masa, kun sha giya, kun saɓa masa, kun yi zina, kun saɓa masa, kun ci riba, kun saɓa masa, kun ababen saɓan da kuka yi masu yawa ne. To saboda haka ya zamo aljaza'u ya zamo min jinsil amal. Irin yadda kuka saba masa ɗin nan da yawa, to hallakar da kuke kira ku kira mai yawa mana. Kuma wannan baya nuna in sun kira hallakar mai yawa za su samu rangwame, za su samu sassauci, ba za su samu ba. Kun kira ɗaya ko kun kira mai yawa, duk ɗaya. Allah subhanahu wata'ala haka ya so ya azabtar da ku sakamakon saba masa, sakamakon kafirci da shirka da kuka aikata masa. Saboda haka la tad'u al-yawma thuburan wahida, kar ku kira hallaka guda ɗaya, wad'u thuburan kathira, ku kira hallaka da yawa, ku kira bala'i da yawa. Shine kamar yau mutum kai masa laifi ya kama ka ya nemi ya hukunta ka, ka ce zan kira wane, sai ya ce ba wane za ka kira ba, ka kira masu wane da yawa. Kenan ya nuna maka in masu wanan ba wane kaɗai ka kira ba, su wanan da yawa ka kira, ba zai ƙyale ka ba, ba su isa su kuɓutar da kai ba. Kana ganin kai ɗan wani ne, ai zan kira gwamna, ai zan kira mai ɗamara kala kaza, kakka kira shi, kira shugaban ƙasa, kira wane, kira su wane. Ya nuna maka to ka shiga tetayinka, wannan hukuncin da zai maka, wannan abin da zai same ka, kowa ka kira bai isa ya kuɓutar da kai ba, bai isa ya tseratar da kai ba. Irin shi ne Allah subhanahu wataala yake nuna mana a nan domin mu gane. Ku kira hallaka guda ɗaya ba za ta amfanar da ku ba, haka ku kira ma da yawa, ku yi ta kiran hallaka, ku yi ta kiran wayyo kanku, wayyo kanku, ba zai amfanar da ku ba. Wa iyazu billah, haka 'yan wuta za su yi ta ihu, su yi ta ƙara, su yi ta kuwa, su yi ta kiran hallaka makawukansu, wanda haka kuma ba zai amfanar da su ba, haka kuma ba zai zamo musu tsira, ba zai zamo sanadiyar da za su fita ba. 'Yan wuta za su ji kiran, su yi ta tambayan mai tsaron wuta, suna roƙon shi ya roƙa musu ubangijinsu, shin za su ɗan samu wani abin sha, ya roƙa musu ubangijinsu. In ihun da roƙo da kira yayi yawa, Allah subhanahu wata'ala ya ce kai, a rufe wutan, a shafe ihun nan nasu, iksa'u fiha wala tukallimun, a rufe su, a toshe su, daga yau ba su ƙara iya magana. Wa iyazu billah. Allah ya tsare mu ya kare mu. Ƴan uwa, mu gyara ayyukanmu, ni da kai dukkan mu gaba ɗaya mun san ayyukan da muke yi, mu gyara don mu tsira da kawukanmu da iyalanmu daga wutar jahannama. Allah ya tsare mu ya kare mu ya kare mana imaninmu. Ana nuna min lokaci yayi, ina ga za mu tsaya nan. In Allah ya kai mu gobe sai mu ƙara maimaita wannan aya don mu haɗa ta da ayar da take gaba da ita, domin mu fitar da bayanan da ya dace da ayoyin insha Allahu. Za mu tsaya nan kamar yadda aka ce akwai 'yan tambayoyi, insha Allahu sai mu ansa a cikin lokacin da ya rage mana. Ok, to alhamdulillah.
Alhamdulillah, malam Allah ya saka alkhairi. Wannan mai tambaya yana cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, menene hukuncin likitan da ba musulmi ba ya duba mace musulma?
Na'am, to mai tambaya yana tambaya hukuncin wacce ba ta da lafiya musulma ta je wajen likita ya duba ta, shi kuma wanda ba musulmi ba. A malamai suka ce ya halatta mace ta je gurin likita ƙwararre akan lalurar da ya shafe ta na rashin lafiya ko da ba musulmi ba ne, in dai ya ƙware. Kamar yadda da za ki shiga mota, da za ka shiga mota, da za ki hau jirgi, ba musulunci ko kafirci kike kallo ba. Abin da kike so, ƙwararren direban jirgi ya tuƙa ki ya kai ki inda zaki, ƙwararren direban mota ya tuƙa ka ya kai ka inda zaka. Malamai suka ce babu laifi ga mace musulma da ta bari likita wanda ba musulmi ba ya duba ta, matuƙar a wannan abin da zai duba ta ya ƙware, ko kuma ya zamo babu wani wanda yake musulmi sai shi. Amma idan akwai wanda yake musulmi ƙwararren irinsa, min babil aulawiya, babu an fi so da ta je gurin musulmin nan ƙwararre. Amma babu ne, wannan da ya ƙware shi oga a asibitin, shugaban gaba ɗaya shine musulmi, malamai suka ce ya halatta ƙwarai ta je gurin wanda ba musulmin ba ya duba ta ya ba ta magani. Sai dai inda malaman kuma suka ƙara kai ruwa rana shine ya duba ta wani irin dubawa, ya ga tsaraicinta, ya ga al'auranta. Suka ce idan akwai musulmi ko da bai kai ƙwarewan arnan ba, to ƙwara ta je gurinsa idan abin ya kai zuwa ga abu na duba al'aura ne. Ina fatan an fahimce ni. Idan akwai musulmi ko bai kai wanda ba musulmin ba ƙwarewa, abin da zai duba ta abu ne wanda ya shafi al'aura, abu ne wanda ya shafi sirri, to ta je gurin wanda ba musulmin, wanda yake musulmi, ko da ga wanda ba musulmi ba, amma ya fi wannan musulmin ƙwarewa, ya je gurinsa, ta je gurinsa ya duba. Sa'an nan idan kuma ga musulmi, ga likitan musulmi, amma ga kuma likita wacce take ba musulma ba, ƙwararriya, abin ya shafi al'aura ne, ƙwara ta je gurin likita musulmi da ta je gurin wacce ba musulma ba, ko da abin ya shafi al'aura. Ina fatan shi ma an gane wannan bayanin. Ga wacce ba musulma ba, ita kuma musulma ce, abin da yake laluranta ya shafi al'auranta, da ta je gurin wacce ba musulma ba ta duba ta, amma mace ce ‘yar uwarta, da ta je gurin wanda musulmi ne amma namiji ne ya duba mata abin da yake tsaraici ne, malamai suka ce ƙwara ta je gurin wanda yake namiji ne musulmi ya duba ta da ta je gurin mace ‘yar uwarta wacce ba musulma ba. Sa'annan wannan tambihi akan wannan tambayar, akwai kuskuren da muke yi wanda kuskuren yake samo asali daga likitoci. Za ka je asibiti kai da iyalinka, likita ya kira iyalin naka wai ya ce maka kai ka jira, zai tambaye ta, zai ji wasu abubuwa ne. Wannan kuskure ne, kar ka sake ka yadda ka jira iyalin naka wanda kai Allah ya halatta maka ita komai nata, duk abin da zai tambaye ta ko ya gani nata ya gani a gabanka, duk abin da zai tattauna da ita ya tattauna da ita a gabanka. Amma sai kaga cikin ladabi har da ma roƙo ma a yi haƙuri, sai ya fito ya dawo waje ya jira. Shi yasa ɓarna yayi yawa. Ya faru akwai ɗan uwa da yake gaya mun, ya ce abokin shi ne ƙud da ƙud, ya ɗau matarsa ta samu lalura a mamanta, suka je gurin likita. Da suka je gurin likitan nan, likitan ya ce mai ya jira, ya ce masa a'a, ya ce ba zai jira ba. Yaya ya zo da iyalinsa ya duba zai ce ya jira akan me? Ya ce ba zai jira ba. Likitan ya ce to shi a nan ba zai duba ta ba, ya yana ba shi instruction shi ba zai bi ba. Ya ce sai dai kai ya duba ta. Haka ya ɗauke ta ya tafi da ita wani asibitin da ya fi wannan, ya ce na je na biya aka duba ta a gabana, aka kuma ba ta maganin ta yadda ya dace, ta samu sauƙi. To saboda haka wannan kuskuren yakan samo asali daga likitocin. Da mijin yana nan da bashi nan, babu abin da zai rage ma lafiyar da nata ko ya ƙare ta da shi, babu. Saboda haka Idan ka tafi asibiti da iyalinka, likita ya ce ka jira a waje, ka jira, ka ce duk abin da za a yi mata a yi. A'a, nan guri ne mata kaɗai suke shiga. To shi likitan namiji ne? In mace ce, eh, wannan kana da uzuri, tunda ba matarka ba ce ita kaɗai, wuri ne na lebo na mata na haihuwa, mata ne ‘yan uwanta duk suke amsa. Kaga wannan, eh, ƙwarai da gaske suna da uzuri da za su ce ma ka jira, domin da ka shiga ba matarka kaɗai za ka gani ba, za ka ga matar wani. Amma shi namiji dalilin da ya sa ya shiga ya gansu, to naka dalilin ya fi kai Allah ya halatta ma in ka gani ma lada za ka samu. Saboda haka malamai sun halatta, ya halatta ga mace ta je gurin likita wanda yake ba musulmi ba ya duba ta ya ba ta magani, ya halatta. Amma in akwai musulmi, to min babi aula ta je gurin musulmi. Amma min babin halacci, ya halatta mace ta je gurin wanda ba musulmi ba ya duba ta ko ya ba ta magani. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Allah ya ƙara wa malam lafiya da ikhlasi.
Amin ya rabbal alamin.
Malam, menene hukuncin mace mai shayarwa da mai ciki idan sun sha azumi, za su rama ne ko za su ciyar?
Na'am. Mai tambaya yana tambaya, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara mana ikhlasi da mu da shi masu saurare gaba ɗaya, kuma ya amshi ayyukanmu ya sa shi cikin mizaninmu. Tambayarsa ita ce, idan mace na da ciki ko tana shayarwa ta ajiye azumi, za ta rama wani azumin ne ko ciyarwa za ta yi? So wannan tambaya matuƙai tun daga sahabbai radiyallahu anhum malamai suka samu saɓani har zuwa mazhabobinmu da muka sani da ake bi na addinin musulunci. Mace idan tana da ciki tana tsoron za ta galabaita, ya halatta ta ajiye azumi. Mace idan tana shayarwa ta ga za ta galabaita, ɗan zai rasa nonon da zai sha, ya halatta ta ajiye azumi. Amma duk in ta ga wa'innan abubuwan ba za su faru gare ta ba, tana da ƙosasshen lafiya, ga ta da ciki kuma ta ga za ta iya azumi, ba za ta galabaita ba, ya halatta ta ci gaba da azuminta. Amma idan ta ajiye ɗin, to yanzu ya za ta yi? Shin za ta ciyar ne ko a'a za ta rinƙa rama azumi ne? Abdullahi bin Umar da Abdullahi bin Abbas suka ce babu wani dalili da za ka sa ta ka ce ta rama azumi. Za a yi mata hukunci ne da tsoho wanda ya kasa azumi, shi ciyarwa zai yi, sabida babu wata rayuwa da za ta zo masa nan gaba ya samu ƙarfi ya iya yin azumi. Shi tsoho an ce da ya kasa azumi ya ciyar, sabida wani lokaci in ya zo masa nan gaba ba ƙarfi zai samu ya iya yi ba. To ita ma sun mata hukunci da tsoho. Wannan shine ra'ayin Abdullahi bin Umar da ra'ayin Abdullahi bin Abbas da wasu daga cikin sahabbai masu yawan gaske suke ganin cewa mace mai ciki ko mai shayarwa kullum idan aka sha ruwa za ta ciyar ne kawai da miskini, za ta ciyar ne, za ta ciyar da miskini kawai. Sa'annan bayan Ramadana ba za ta rama ba. Wannan shine ra'ayin manyan sahabbai irin su Abdullahi bin Abbas, su Abdullahi bin Umar. Wasu malamai suna ganin a'a, za ta rama ne ba za ta ciyar ba. Bayan Ramadana ta samu ƙarfi a jikinta, ta yaye yaron, yanzu ta haife cikin, za kuma ta rama wannan azumi. Wasu malamai haka suke gani. Wasu kuma suka ce a'a, za ta idan ta zamo wacce duk shekara take ɗaukan ciki, ta ɗauki ciki ga Ramadana ya zo, ai a sanda za ta haifa ɗan kuma za ta ɗora shayar da shi, har wata shekara ta zagayo tana aikin shayar da shi, tana a galabaice. To saboda haka ita irin wannan wacce duk shekara take haihuwa, ita za a ce wa ta rinƙa ciyarwa, ba za ta rama ba. Amma wacce ta zamo in ta haihu wannan shekaran sai ta shekara uku huɗu bata ƙara ɗaukan wani ciki ba, to ita ana iya ce mata kar ta ciyar, ta bari ta rinƙa ramawa ne. Don wannan a fatawowi ne na malamai, amma jumhurin malamai abin da malamai suka fi tafiya a kansa shine ra'ayi na wa'incan manya daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, mai ciki ko mai shayarwa ta ciyar a duk sanda aka kai azumi, ta ciyar da miskinai. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Duba da yanayin rauni na al'umma gaba ɗaya.
Na'am. Na'am.
Ana shi sa kan su ma Maliki da ba kan sanin sabbin zari'a kan cewa
Su Malikiya ai duka biyun suka ci, a ciyar kuma a rama. Suka ce ciyarwa za ta yi na wannan gashi ta aje, sa'an nan bayan Ramadana kuma ta rama. To lura kamar yadda Malam ya faɗi, saddan lizzari'a, in aka saki abin haka, kowace tana da cikin wata 2, wata 3, sai ta ce tana da ciki, ta kwanta ba ta azumi, daga an sha ruwa ta ciyar. Malam ya ce lura da saddun zari'a, ko kuwa a'a tana shayarwa, ga ta da ƙarfi da cikakkiyar lafiya, za ta iya azumin, amma ta ce a'a ita ciyarwa za ta yi. Lura da wannan saddun zari'a, ba za mu ce a'a su rinƙa ramawa ba. Wasu malamai a wannan zamanin suka ce a'a, wannan saddun zari'an wa'incan sahabban sun fi mu lura da shi. Saboda haka la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Na'am, shikenan lokaci. To subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin.